Baka cewa ka dogara da addu'a ita kaɗai, sai ka yi aiki tukuna. Idan ka yi aiki, Allah zai fi karɓar wannan addu'a ɗin. Misali, ba za ka zo ka ce wai kana addu'a kai ka zama, za ka zama sarki, kai ba ɗan sarki ba, misali kenan. Ko kuma ka ce za ka zama shugaban ƙasa ba tare da satisfying requirements ɗin ba, ko ka zama wani abu kawai ka ce wai ka kama addu'a, dole sai ka yi aiki. To, alhamdulillah, ni dai sunana Dr. Yahaya Isa Bunkure, Provost na Sa'adatu Rimi College of Education, kuma Makaman Rano a sarautance kenan. To, amma dai tunda office nan aka zo, office ɗin provost ne, ni ne provost na wannan makaranta mai albarka wadda ake kira Sa'adatu Rimi College of Education. Kuma ni mutumin Bunkure ne, an haife ni a Bunkure, na soma karatu a Bunkure, amma dai mafi yawancin karatuna duk a nan cikin garin Kano ne, illa karatu da na yi na PhD da masters ɗina su ne zan ce na fita na je na yi a Zaria, Ahmadu Bello University Zaria. Amma kome na a nan na yi tun daga makarantar allo har zuwa primary school, zuwa secondary school, zuwa Advanced Teachers College ko College of Education. Of course, lokacin da muka yi ma ba College of Education ake cewa ba, Advanced Teachers College ake cewa. Sannan kuma na yi karatu a Bayero University, na yi first degree a nan, na yi second degree a Ahmadu Bello University, na yi PhD a Ahmadu Bello University. Nake aiki tun 1992 a Sa'adatu Rimi College of Education. Amma dai a 2008, 2009, daidai wannan lokacin na koma da aiki na zuwa Jami'ar Bayero sakamakon samun higher degree da na yi. A su a Zaria suka yi yunkurin su bani aiki, in fact har an bani aikin ma. To, Allah da ikonsa kuma ban iya zuwa can ba saboda ina dawowa gida Jami'ar Bayero suka buɗe department ɗin da ya dace da irin karatun da na yi. Suka ba da shawarar cewa tunda akwai buƙata a gida, bai kamata a ce an je wani guri ba. Don haka a wannan shekara 2009 ne na yi joining Ahmadu Bello University Zaria, Bayero University Kano. To, da na dawo Bayero University ina ta yin aiki, na yi participating a abubuwa iri-iri na ci gaban jami'a ɗin, har zuwa na kai matakin postgraduate coordinator, coordinator na postgraduate program na Department of Science and Technology Education. Ina kan wannan ne mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bani wannan matsayi a October 2017. Kusan in ce shekara 4 kenan, domin idan 6 ga October ta zo zan zama na shekara 4 kenan cif cif a wannan makaranta, wadda ita kuma a daidai lokacin za ta cika shekara 40 cif cif ita ma kanta wannan makarantar. Ni ina shekara 4 da zama provost a makarantar, ita kanta kuma makarantar tana cika shekara 40 da kafa. Don haka na ji daɗin wannan zuwa naku da interview ɗin, musamman ga shekara 4 ga kuma shekara 40, dukkaninsu kuma masu albarka. Kuma a halin dai yanzu Ni ina kan matsayin provost a nan, a can kuma ina kan matsayin associate professor a physics education can Bayero University. To, kin san dai mu ƙasar Hausa Fulani kuma Musulmai, karatunmu yana soma ne da karatun allo irin na gida ɗin nan. Tunda mu a lokacinmu babu makarantun Islamiyya ma kusan in ce. Because ni na soma na karatun allo ɗin ne ba a cikin birni ba, a garin Bunkure mahaifata kenan. To ana haka ana haka kuma bayan mun kai ga wani matsayi a wannan karatu ɗin aka samu makarantun primary schools. A nan ne na yi karatu na, ina jin har zuwa 1977, after which na shiga wannan makarantar da kuke cikinta. A lokacin matsayinta matsayin Teachers College yake, daidai da secondary school kenan. To a nan ne na gama, kuma ba zan manta ba a lokacin da na gama, a shekarar da na gama ɗin nan, a ɓangaren darussukan da ake koyarwa duk gaba ɗaya result ina babu wani wanda ba credit ba ne, wanda ba a Teachers College dai gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba a ce mutum ma ya gama Teachers College ya yi wannan jaraba ta grade 2, sannan kuma dukkanin kwasa-kwasan ya cinye. To alhamdulillah, kullum ina godiya Allah, ba ƙoƙari na ba ne, Allah ne yake ara min rana da kuma yanayi. To ni ba wai ai wai a ci grade 2 ɗin ba ne, duk wani darasi na wannan jarabawar sai da na samu yabo wanda ake cewa credit akan wannan abu. Sannan a yabon ma sai ya zama cewa an tantance a shekarar da muka gama babu wanda ya samu matsayi a lissafi, mathematics kenan, kamar abin da na samu. Kin san duk wanda i Teachers College automatically zai je a bashi aikin koyarwa a primary. Automatic ne a wannan lokacin, babu wani matsalar, ba wai sai ka je ka nema ba, tun kana ajin ƙarshe ake zuwa a baku form ku cike. To an ba mu form ɗin daidai wannan lokacin. To amma wannan baiwar da Allah ya yi mun na cewa na samu wancan abin da na samu, sannan kuma a darasin lissafi ya zama ma cewa gaba ɗaya ma a jihar Kano ni da wani mutum ɗaya ne sakamakon jarabawa mu ya fi na kowa a jihar Kano. Don haka sai gwamnatin jihar Kano a wannan lokacin ta yi wani tunanin cewa to irinmu irinmu, maimakon mu je mu koyar a primary school, tunda Allah ya mana wannan baiwar ta sanin mathematics, lissafi, me yasa ba za a ba mu ɗan ƙaramin horo ba, sannan sai a tura mu makarantun secondary mu koyar? Saboda a wannan lokacin babu wadatattun malaman lissafi. Kuma har yanzu ma abin mamaki, a wannan ƙarnin da muke ciki na 21st century, duk da irin ci gaban da ake da shi a science and technology, har yanzu muna da ƙamfar malaman lissafi. A wannan lokaci sai aka yi mana posting secondary schools. Kuma kafin sannan an ba mu wani training na kwana 30 a KERD. Mu 20 ne a wannan lokacin aka ba mu wannan training ɗin, kuma aka yi jaraba. Alhamdulillah, a wannan lokacin jarabawar da aka yi ta ƙarshe, ni kaina ban san yadda aka yi ba sai na samu 100% shi jaraba da wannan mutumin coaching ɗinmu, har ma yake tsokana ta a lokacin wai ɗauke masa makin scheme na yi. Na ce a'a sir, wallahi ba abin nan ba ne. I just cannot forget wani ana ce masa Mr. Layo Agullaye, Bayarabe ne ma.
Ya yi ya duba marking scheme ɗinsa, ya sake duba jarrabawar, amma ba yadda ya iya a wannan lokacin, dole ya bani 100%. In fact dai a wannan training ɗin da aka yi sai ya zama kuma ni ne kaɗai tilo na excelling fiye da kowa, duk da da yake ƙwararru ne, masu son lissafi ne, babu wadda ya samu ƙasa da 70. To ni kuma ban samu kuma ƙasa da abin da marking scheme ɗinsa ya zayyana ba, kamar yadda ya faɗa ɗin. In ka yi ansa tambayoyin nan daidai, za a ce ka samu 100%. To Allah da ikonsa, Allah ya taimaka, don ba ƙoƙari na ba ne, ba iyawata ba ce. Kullum ina faɗa, duk wata baiwa da daraja da matsayi da Allah ya baiwa ɗan adam, kada yi ɗagawa da wannan abin, ya ɗauki cewa ƙoƙarinsa ne ko iyawarsa ce ko saninsa da wani ne. Ni kuwa ban taɓa yin tutiya da wannan ba. To, farko dai ni na san wannan makarantar domin na yi aiki. Ina gama NYSC a 1992 aka ɗauke ni aiki a nan makaranta. In fact, kamar yadda nake faɗa miki kullum, Allah is always on our side. Ni ina ma NYSC ɗin, saura wata ɗaya in gama NYSC aka min interview, aka ce min an ɗauke ni aiki a nan, ina gamawa in zo. And don't forget, lokacin da na NYSC ɗin ma, ɗan takaitaccen tarihin, mun faɗi cewa bayan gama first degree mun je mun yi wannan NYSC bautar ƙasar ba shi ai a Abuja na je na yi. Ko a lokacin colleagues da classmates suke cewa ko wani ɗaurin gindi ne, ya aka yi mun posting Abuja? Na ce wallahi ba, na farko ban ma san Abuja ba, don ban taɓa zuwa Abuja ba a wannan lokacin. Amma Allah da ikonsa aka yi mun posting, aka kai ni Nitel, saboda physics na karanta, I will be more useful a Nitel. But because of matsalar accommodation, sun ce sun karɓe mu amma babu accommodation, za su ɗan ba mu ɗan wani abu mu mu nemi accommodation. Na ga Abuja, duk da Abuja ta wancan lokacin ce, amma ko wancan lokacin rayuwar fa ba mai sauƙi ba ce. Don haka a gurguje a wannan lokaci na ce ni a bani rejection, ni kawai a tura ni inda zan koyar da ko lissafi ko physics ɗin. To Allah da ikonsa aka tura ni Gwagwalada Secondary School. Bayan wani interaction da muka yi da wani head of physics department a wannan lokacin a na university ɗin Gwagwalada, ganin performance ina da waye, sai ya sa aka yi mun canji daga wannan secondary school ɗin na koma wannan university ɗin, na yi kammala NYSC ɗina. So koyarwa a tertiary institution ba zan ce wai a nan ɗin na soma ba, amma dai a matsayin ma'aikaci mai karɓar albashi a nan Sa'adatu Rimi na soma. Kuma alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa miki, makarantar was good even at that time up to lokacin da na bari na kuma sake dawowa a 2017 a matsayin shugaban ita kanta wannan makarantar. To gaskiya dai I was so happy cewa na zama ɗaya daga cikin hakimai a masarauta mai tarihi irin ta Rano. Kuma zamana a wannan matsayi ko samun wannan matsayi ya samu ne bayan mutuwar shi Mai Martaba Sarkin Rano Tafida Abubakar a wancan lokacin. Bayan ya rasu, a ƙa'ida ta masarauta ba za a yi kwana 3 ba, dole sai an samar da sabon sarki. To akwai procedure, ko in ce ƙa'ida. Ƙa'ida shine akwai waɗanda ake kira da Turanci king makers, masu naɗa sarki. Wannan al'ada ce ta ƙasar Hausa. Ina jin a waɗansu abun nan ɗin nan ma, kamar da yake na ɗan karanta tarihi, ko a ƙasar Yoruba land ma suna da Oyomesi, kamar yadda mu muke da mu ma wannan masu naɗa sarki ɗin. Mu huɗu, mai girma gwamna ya amince da tabbatar da mu a matsayin king makers na ita masarautar Rano. Aikinmu na farko Shine zaɓar Sarkin Rano na yanzu, Ambassador Kabir Muhammad Inuwa. In fact, farin cikin da na samu a wancan lokaci ba zai misaltu ba. Sai dai kawai kullum in na tuna irin waɗannan abubuwan, kullum ina alaƙanta shi da cewa Allah ne ya so abin da ya faru ya faru. Kamar yadda malamai ko in ce a Alƙur'ani kowa ya san wannan abin nan, duk abin da Allah ya ce ya kasance sai ya kasance. To kamar haka ne, kamar kun fayakun ne. Allah in ya so abu ya kasance sai ya kasance. Allah ya so na zama makaman Rano kuma na zama. Babban farin ciki shine ma ranar da aka zo aka yi mana formal turbaning ceremony, ma'ana biki na tabbatar da kuma naɗa ni a wannan abun nan ɗin along with sauran kingmakers ɗin. Irin mutanen da suka taru, musamman abokan aikina na nan makarantar, wadda ba fa gayyata ma na yi ba, amma da kuɗinsu da gudunmawarsu aka yi abubuwa iri-iri, reception a irin gurin da ban zaton in dai ni aka ce ni ne zan yi ba ma zan iya ba. Domin I was informed cewa an kashe kuɗi da yawa na miliyoyin naira wadda ko ƙwandala ni ba a karɓa daga gare ni ba. 'Yan uwa da abokan arziki ne aka haɗu aka yi wannan abun da kuma ita kanta masarauta. Don haka kullum nake godiya Allah, nake godiya mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba don komai ba, duk waɗannan damammakin guda biyu shi ya bani su, shi ya naɗa ni a matsayin provost na wannan makaranta, kuma na yi aiki ba dare ba rana wajen ciyar da ita gaba. Yanzu tana ɗaya daga cikin makarantun da ake alfahari da su a jihar Kano da kuma ma arewacin Najeriya. Sannan kuma ya zo ya amince da naɗa ni a matsayin makaman Rano, domin takardata kafin ma a banta masarauta, mai girma gwamna shi ne da kansa ya signing aka naɗa ni a wannan abun nan ɗin. Sannan na ƙarshe kuma nake godiya shi kansa mai martaba Sarkin Rano. Ba ni kaɗai ne kingmaker ba a masarautar, amma dai irin yadda yake tarairaya ta, yake girmama ni, yake bani girma na, yake saka ni a cikin al'amuransa, ina jin daɗi, ina gode masa kuma ina daɗa godiya Allah akan haka ɗin. To babban abin da yake ƙara mun ƙaimi challenge na rayuwa, domin duk abin da ka yi na kirki sai waɗansu daga gefe sun zo sun kawo maka ƙalubale. Daga lokacin da aka yi challenging ɗina akan kowane irin al'amari, to daga nan kuma nake daɗa jin ƙaimin ainihin yanzu ma na soma yin wannan abun na alkhairi. So ni challenge ni, I cherish to be challenged. Ma'ana ina farin ciki a ƙalubalance ni. To wallahi ni ma jin ta haka kawai nake yi. An ce wai zan yi takarar majalisar tarayya. Tunda ni dai ban yi magana da kowa ba, ban kuma nuna sha'awar yin haka ɗin ba. To amma kin san, kamar yadda nake faɗa a baya, irin alfarmomi da kuma baiwa iri-iri da Allah ya yi wa ɗan adam, sai ki ga ana yi masa sha'awar waɗansu abubuwa. Yanzu misali, ai duk da na fito daga tsatson sarauta, wallahi ban taɓa tunanin zan zama ɗaya daga cikin masu naɗa sarki ba. Don haka yanzu ɗin ban san abin da gobe ɗin za ta haifar a kaina ba. Ba mamaki ni ne ɗan majalisar tarayya na gaba. Duk abin da kika ji ɗan adam, saboda shi ɗan adam Allah ya daraja shi. Duk abin da ya fito daga bakin mutum ɗan adam, to ba a underrating ɗin wannan abin, sai a yi addu'a a barwa Allah zaɓi. Abin da ya sa na faɗa haka, like I said, ban cika matsawa cewa ni sai na zama abu kaza a rayuwa ba. Allah ne yake kawo yanayin, sai kiga kuma abin ya zo ya tabbata. To amma dai na san wannan abun ba zai kasa nasaba da damammaki da aka samu da kuma irin inda aka taimaki mutane Misali, kin ga iyaka human development kawai, ai zuwa na makarantar nan mun ɗauki mutane aiki ta hannuna, na ɗauki mutane aiki akalla sun kai mutum 200. Kuma mutum 200 ɗin nan 'yan asalin jihar Kano daga various local governments. Wannan abin ina jin daɗin shi, kuma iyaye da su waɗanda suka amfana da wannan tsarin, mafi akasari su ganin su shine babbar hanya da za su yi min addu'a shine a samu dama at the national level da za a iya ruɓanya irin wannan gudunmuwar da aka bayar a wannan matakin. To ina zaton dai masu irin wannan addu'a ɗin su ne suke ganin the best for me shine na je. Ni kuma the best for me shine na bar wa Allah zaɓi, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. To alhamdulillah, I wish matasan za su saurari wannan hirar da na yi da sauran hirarraki da na yi, musamman yadda nake bayani gwagwarmayar da na shiga a rayuwa, duk da dai takaitacciyar hira ce. To amma dai yara matasa na yanzu inda za su san irin tarihi irin namu, irin na in particular, to watakila ni na zama role model a gurinsu, aƙalla sauraron ma labarin, domin ni inda na taso a rayuwata ban yadda na dogara da wani ba. Kullum ina ƙoƙarin na nemar wa kaina mafita a dukkanin al'amurana. Don yi struggle, duk da babu wani lokaci a rayuwata da aka taɓa kasawa ko aka taɓa gazawa a kaina a gidanmu. Shi yasa kullum nake taiwa magabata, iyaye addu'a saboda ƙoƙarin da suka yi. Mahaifina is of late memory, amma dai mahaifiyata is still alive. Kullum tana min addu'a, watakila addu'ar ita ce. To amma ita addu'a, ina faɗa matasa da kowa da kowa, ba ka cewa ka dogara da addu'a ita kaɗai, sai ka yi aiki tukuna. Idan ka yi aiki, Allah zai fi karɓar wannan addu'a ɗin. Misali, ba za ka zo ka ce wai kana addu'a kai ka zama za ka zama sarki, kai ba ɗan sarki ba, misali kenan. Ko kuma ka ce za ka zama shugaban ƙasa ba tare da satisfying requirements ɗin ba, ko ka zama wani abu kawai ka ce wai ka kama addu'a. Dole sai ka yi aiki. Don haka nake kira ga matasa cewa na farko dai a yi karatu na farko, na biyu kuma su zama masu biyayya ga iyayensu da shugabanni da dokokin ƙasa, sannan kuma su kasance kullum masu neman ilimi da neman abun kansu. Idan aka kiyaye wannan, wallahi duk matsalolin ma da ake samu na rashin tsaro, na rashin tarbiyya, both among mata da maza, wallahi duk waɗannan abubuwan da ba za a same su ba. Kullum ina ba na so in ce alfahari, sai dai in ce ina godiya Allah. Babu wani mutum ko mai kuɗi ko mai wata dama wadda zai zo ya ce a'a, shine izo ko i biya mun kuɗin karatu ko yi abin nan. Yanayin da zan yi struggle na biya wa kaina kuɗin makaranta, akwai wannan yanayin ya zo kuma na yi struggle na biya wa kaina kuɗin makaranta. Amma yanzu abin takaici shine za ki ji an shiga gidan rediyo, kafafen yada labarai cewa an samu admission, ana neman cikon kaza ko ana neman abu. Mu ba mu san wannan ba. Kuma da a wancan lokacin ma ai babu ma yawan irin wannan kafafen yada labarai din. Sannan waɗanda ake da su ɗin mafi akasari na gwamnati ne, ba ma za ma a baka wannan damar ba balle kai. To amma yanzu ba mu sani ba, tarbiyyar ce ta lalace ko kuwa a'a, population ne na yawan mutane, tunda population yana ɗaya daga cikin matsalar ƙasashe, saboda scarce resources da ake da su cannot go round for the vast majority of mutane da ake da su a ƙasa. So population ma yana ɗaya daga cikin matsalar Najeriya. Population ɗin yana kawo poverty, yana kawo rashin tsaro, yana kawo abubuwa dai marasa daɗi iri-iri. But then a matsayinmu na musulmai, tun da haka Allah ya tsara, ba yadda muka iya. Akwai ƙaddara, you can be everything.
Amma ƙanƙanin abu kuma ya zo ya zama maka matsala. Misali, Nigeria is endowed with so many good things, amma kuma gashi Allah ya jarabce mu da matsalar tsaro. Wannan there is no doubt akwai security challenges a Nigeria. Muna addu'ar Allah ya baya mai girma shugaban ƙasa dama da fikira da tunani da hangen nesan da za a maganin waɗannan abubuwa. Sannan kuma ina kira ga malamai da dukkanin 'yan Najeriya da su ma su shigo cikin wannan addu'ar, domin ba ta mutum ɗaya ba ce, ba ta ce ko taki ko ta PRO ko ta gwamnan Kano ko ta wani gwamna ko wani minista ba, ta duk 'yan Najeriya ne. Dole ne mu tsaya mu taimakawa shugabanni a ƙoƙarinsu na addu'a. Mu dai a masarauta, alhamdulillah, mun ware wani lokaci da ake yin addu'a. Kusan in ce miki mu a masarautar Rano kusan duk Juma'a sai an yi addu'a ta musamman wadda mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Kabiru Muhammad Inuwa, yake jagoranta, ake yi don samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki a Najeriya.